Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri wanda muke ɗauke da shi, wanda mun yi nisa a cikinsa, wanda ake masa laƙabi da Annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa, wanda shiri ne da yake mana bayani akan irin ɗabi'u da siffofi da halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata mu yi koyi da shi, wanda wannan cibiya mai albarka Almajid Center for Development take ɗauke da shi domin jin daɗin mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, mun tsaya a halka wacce take ta 11, wanda ita ce zuhudun nabi sallallahu alaihi wasallam, tsantseni da gudun duniya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yau insha Allah za mu tashi akan halka ta gaba, halka ta 12, wanda za ta mana bayani akan judun nabi sallallahu alaihi wasallam, kyautayi da kyauta da baiwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam la yus'alu shay'an ala al-islam illa a'tahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance a tambaye shi wani abu dangane da addini ba face ya ba da shi. Idan aka roƙe shi wani abu, tuni yake cirewa ya bayar, matuƙar yana da shi. Idan ba shi da shi kuma yi magana wacce take mai daɗi. Fa'atahu rajulun fa'amara lahu bi sha'in kathirin baina jabalain. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙonsa a tsakankanin wasu manyan duwatsu guda biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a basa wasu tumakai wanda sun cike tsakanin wannan duwatsu guda biyu, ya kora su ya tafi da su zuwa mutanensa a matsayin sadaka. Faraja ila qaumihi faqala ya qaumi aslimu. Yayin da wannan mutum ya koma ga iyalansa, ya koma gida, sai yake faɗa cewa ya ku mutane, ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kyauta, kyautar wanda baya tsoron talauci, wanda za ku haɗu da shi ya ɗebi garken tumaki gaba ɗaya ya baka, ya ce ka kora ka tafi da su gidanka. Hakika wannan yana kyauta ne wacce baya tsoron talauci. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito. Wa sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa atahu ghanaman baina jabalain. Hakanan wani mutum ma ya ƙara tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wata ruwayar daban, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi tumakai a tsakankanin wasu manya-manyan duwatsu guda biyu. Me amfanin zuwa da wannan kalma ta manyan duwatsu guda biyu? Ana so a nuna yawan waɗannan tumakai ne da suke tsakankanin wannan manyan duwatsu guda biyu. Fa'ata qaumahu faqala ay qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqa. Ya ku mutane na, ku musulunta, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci. Fa inna ar-rajula la yaji'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma yuridu illa ad-dunya. Wani sa'in wani mutum zai iya zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba komai yake nema ba sai dai duniya, sai dai a bashi kyautar wani abu. Fama yumsi hatta yakuna dinuhu ahabba ilaihi. Kuma wannan mutum da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin neman duniya ba zai yammatu ba face ya zama addini shi yafi masa ƙauna, yafi masa soyuwa fiye da wannan duniyar da ya zo nema wajen Annabi. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiran mutane da hanyoyi waɗanda suke masu kyau, masu daɗaɗawa. Yakan kira mutane da hanyar kyauta, sannan kuma ta hanyar mu'amala kyakkyawa. To don haka mutum zai iya zuwa wajensa domin neman wani abu na duniya, sai shi kuma ya rinjaye sa, bayan ya basa duniyar kuma ya rinjaye sa da ɗabi'unsa na gargaru. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya dawo daga wani yaƙi da ake kiransa Ghazwatu Hunain, tabi'ahu al-a'rabu yas'alunahu, wasu daga cikin Larabawan ƙauye suka bi shi suna ta tambaye sa ya ba su, ya ba su. Fa alja'uhu ila shajaratin, har sai da suka kai shi bakin wata bishiya, suna ta bin shi suna ta tambayar shi ya ba su kyauta, ya ba su kyauta. Fa khutifat rida'uhu, ana cikin wannan yanayi sai wani daga cikin su ya zo ya zame mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tsammanin sa Annabi ba zai ba su wannan kyauta da yake roƙon sa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo yake cewa ruddu alayya rida'i, ku dawo min da mayafina, ku dawo min da mayafina. Atakhshawna anni al-bukhla, shin kuna tsoron, kuna jin, kuna tsammanin zan muku rowa ne? Fa wallahi law kana li adadu hadhihi al-idahi na'aman laqasamtuhu bainakum. To na rantse da Allah da raina yake hannunsa, da waɗannan bishiyoyin da ke gefe na Duka dukiya ne da na raba a tsakaninku. Thumma la tajiduni bakhila, kuma ba za ku taɓa samu na matsayin marowaci ba, wala jabanan, kuma ba za ku taɓa samu na matsayin rago ba, wala kazzaban, ko kuma makaryaci. Kana sallallahu alaihi wasallam la yus'alu shay'an illa a'tahu aw sakata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka roƙe shi wani abu zai bayar, idan ba shi da shi kuma zai yi shiru, idan kuma zai faɗi magana, zai faɗi magana ce wacce za ta yi daɗi ga wannan matambayi. Sannan kana sallallahu alaihi wasallam la yakadu yus'alu shay'an illa fa'ala. Hakanan idan wani abu aka tambaye shi ya aikata ba ya bayar ba, to matuƙar abin nan bai saba ba zai bashi. Wannan shine annabi na mai kaunata. Wannan shiri shine Annabiyu Ka Annaka Tarahu, annabi kamar kana ganin sa, wanda wannan cibiya mai albarka Almajid Center for Development take ɗauke da shi domin jin daɗin mu, domin koyin mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum.